Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zaman aure kashi na 42. Na kai hannu na lalaba, ban ji Abdul ba. Sai na sauka daga kan gadon. Na kunna wuta na nufi ban ɗakin da nake jin motsin ruwa, na tsaya jiran ya fito na shiga. Da na lura ba shi da niyyar fitowa, sai na tura ƙofar na fara leƙawa, amma babu kowa a ciki. Na shiga ciki da mamaki. Tab ɗin ne a kunne, ruwa na ta zuba kaɗan kaɗan, amma babu kowa a ciki. Kashewa ne bayan na gama fitsari, wataƙila ya manta ya bar shi a kunne ne. Sai da na nufo gado na zauna, sai kuma wata zuciya ta tambaye ni ina ya tafi. Bargo na sake yayewa, na sako da ƙafafuna, yana miƙe tsaye sai gashi ya shigo ɗakin. Ina ka tafi? Na je haɗa ti, ke ina zaki? Ai dai ba zan ɓata a gidan nan ba ko? Idan bana ɗakin nan ina falo ko kicin. Ya hauro kan gadon ya kwanta rai a ɓace kamar an masa wani abin. Har ya manta bai kashe wutar ba, wataƙila tambaya ta ce ta ɓata masa rai. Sauka ne na kashe wutar na dawo na kwanta. Washe gari na tashi da wuri saboda zan je asibiti. Da haka na gyara da wuri na fito falo. Yana jin motsin Hana na nufi kicin ɗin don na riƙa mata aiki. Yana tsaka da kashe soket, ta yi min wata magana da ta saka na kalle ta. Nur, ina son na tafi gida. Me yasa? Baba ya sake magana ne? A'a, kawai dai ina son na tafi gida yanzu. Na fi jin daɗin zama gida sama da nan. Na jiyo da kyau na fuskance ta. Hana, wani abin ne miki ba daidai ba ko kuma Abdul ya miki? A'a, ba ko ɗaya, kawai dai na fi sha'awar tafiya gida ne. Na ɗan yi jim, ina mamakin dalilinta na faɗin hakan yanzu. Dama na lura yanayinta gaba ɗaya ya canza. Hana, mafarki kika yi mara kyau ne ko me? Ba komai, ni dai kawai ina son na tafi gida. To ki je ki dawo? Ko kuma ki koma gidan gaba ɗaya? Gaba ɗaya dai nake son na koma. Karatun ki fa? Zan haƙura, na san idan na je can mama za ta iya saka ni idan baba ya yarda. Na matsa kusa da ita domin babu ta yadda lafiya za ta sa ta yanke karatunta ta koma gida haka nan kawai, sai dai da dalili. Hana, na san muna yawan samun saɓani da ke a gida, amma nan gidan aure na ne. Idan kina ganin akwai abin da nake miki baya miki daɗi, za ki iya faɗa min sai in gyara. Idan kuma aikin na kike ganin na sakar miki raga masa, zan riƙa yin rabi. Amma don Allah ki zauna. Ina jin daɗin zamanki. Ina son ‘yar uwata a kusa da ni. Ba ni da kowa a nan. Zamanki a gidan nan ya rage min kewa. Babu wani saɓani da za mu samu har ya saka na ji bana ƙaunarki a kusa da ni. Muna samun saɓani a gida, a nan ma za mu iya samu. Saboda zama tare dole wata rana za ka ji an maka ba daidai ba. Amma Nur, ni ba zan iya cin amana ki ba. Ta rungume ni tana kuka. Jikina ya sanyi sosai. Kalaminta na ƙarshe ya saka min shakku a zuciya. Akwai abin da yake faruwa tsakaninki da Abdul ne? Ta ɗago da sauri. A'a wallahi babu. Dan Allah kar ki zarge shi ki lalata aurenki. Wallahi wallahi na rantse miki da Allah babu wani abu tsakanina da Abdul. Hankalina ya ɗan kwanta da ta yi min rantsuwar cewa ba tsakaninta da Abdul ba ne. To me ya ka zancen cin amana, Hana? Ta share hawayenta. Ina nufin kamar na guje ki saboda kin min wani laifin. Ai kamar na ci amana ki ne a matsayinki na ‘yar uwata. To me yasa kike son tafiya gida? Kina karatunki a nan. Abdul ma idan ya ji ai zai yi faɗa. Mama ma sai ta miki faɗa. Ta ce kin san ba karatun zaki ba kika sa aka ɓata kuɗi aka biya miki har na shekara 3? Kawai ina yawan mafarki mara kyau ne, kuma ana bani tsoro a gidan nan. Ina tunanin akwai aljanu a gidan. To ki riƙa addu'a mana, Hana. Ke da kike faɗa min yadda zan bi da rayuwa na ji daɗi, yau kuma ke kika rasa ya zaki? Ta yi murmushi. Gaba ɗaya na rikice ne, mugun mafarkin da na yi ya ɗaga min hankali. Zan sake yin magana Abdul ya kira ni. Nur, kin fasa zuwa awon ne? Kar ki makara fa. Na ɗauki ruwan zafi na fice daga kicin ɗin. Sai da ta jera mana komai akan dining, sannan ta zuba nata ta ɗauka. Lafiya na ga kamar yanayinta ya canza? Abdul ya tambaya, don shi ma ya lura da yadda take haɗe rai, ba ta son kallon kowa. Lafiya ƙalau. Ta wuce ɗakinta bayan ta amsa mishi. Da kallo na bita, sai da ta shige sannan na jiyo na kalle shi. Kamar na faɗa masa ƙudurinta, sai kuma wata zuciya ta hana ni. Na san ba abu ne da zai masa daɗi ba, saboda kuɗin makarantar da ya biya mata ga wannan hidima da yake mata. Tafiya makarantar ma kullum sai ya bata kuɗin bus kuma ya rage mata hanya, saboda akwai tazara daga unguwarmu zuwa makarantar.
Kuma ba abin hawa sosai ta gurarenmu sai idan sun kawo fasinja. Ina jin ba ta da lafiya ne. Me yake damunta? Ko kuma dai mood swing ne? Ya. Ko da muka gama karyawa, ta yi shirin makaranta da yunifom ɗinta da suke sakawa kullum. Tare muka fita, sai da ya fara sauke ta sannan ya sauke na asibiti, shi kuma ya wuce gurin aikinsa. Dan daga ranar Hana bata sake min magana komawa gida ba, sai dai na lura da yanayinta gaba ɗaya ya canza, kamar zaman gidan ya daina mata daɗi a yanzu. Domin ko hira da take zama muna yi tare da Abdul a da, yanzu duk ta daina. Ko da yake yanzu ba kamar da ba ne, da take gida kullum, yanzu kuma idan ta tafi ba ta dawowa sai yamma, idan ta dawo kuma wani sa'in ta hau aikin gida, ko da za ta gama kuma sai bacci. Sai can ba a rasa ba muke zaman hira a falo, kuma da zarar Abdul ya shigo za ta yi masa sani da zuwa ta shige ɗakinta, ba za ta sake fitowa ba sai gobe. Ko wani abin ya siyo sai dai in kai mata nata ɗaki, ko kuma shi ya ƙwanƙwasa mata ƙofar ɗakin ya aje mata a bakin ƙofa wani sa'in idan na ji wahalar tashi. Wataƙila ta fara haɗuwa da abokan banza masu hure mata kunne ne, ko kuma dai ta gaji da yin aikin gidan ne, ko kuma nata gidan mijin take son tafiya ita ma. Ko ma dai yaya ne, zan daure wa zuciyata in zauna da ita a haka, saboda bana so ta lalata karatunta a lokacin da take tsananin buƙatarsa. Kuma ana yi da kai yafi ba a yi, zamanta yana taimaka min ko yaya ne, tunda ita take min komai a gidan. Kuma ina ganin ta na san ina da ‘yar uwa a kusa da ni, ina jin sanyi a hakan ma. Karim. Da sauri ya mai da idon ya rufe, ya kai hannunsa da ke sanye da drip yana murza idon, sannan ya sake buɗewa. Ya kai hannu ya cire roba da ke bakinsa, yana ƙoƙarin ɗaga hannunsa ɗaya sai ya ji ya yi masa nauyi. Duba da zai sai ya arba da ɗansa Arif a hannun. Yunƙurawa ya haka ya tashi zaune, ya saka ɗaya hannun a hankali ya cire hannunsa. Haka ya cire duk wani abu da aka liƙa masa, sannan ya sako da ƙafafunsa yana tuna abin da ya faru. Ya san dai yana tsaka da tuƙi duhu ya sako masa, daga lokacin kuma bai sake sanin inda yake ba. Maybe haɗari yayi, ba ma wataƙila ba, idan bai yi haɗarin ba, ai ba za a kawo shi nan a aji ba. Amma me yasa ICU? Shi da bai ji ciwo ko ɗaya a jikinsa ba. Domin bai ga wani guri da ya ji ciwo ba ko ya bugu. Ya kai hannu ya janyo files ɗin ya buɗe ya duba. Dama ya sani zama unconscious wani critical condition yake sa a aje mutum a gurin. Ya duba ya gani, kwanansa 2 a ɗakin amma bai sani ba, sai yau da ya farka. Babu wani rauni a jikinsa, amma hankalin shi da numfashin shi sun yi nisan da an ɗauka ma barin duniya zai yi. Ko me ya buga oho? Ya san dai hakan baya rasa nasaba da damuwar da yake ciki. Kusan ita ce sila faruwar komai. Ya aje files ɗin, ya shafa kan ɗansa da ke sanye da yunifom ɗin makaranta yana murmushi. Ko dan yaran nan yana buƙatar rayuwa. Arif ya buɗe ido sakamakon shafa kansa da daɗin sa yi. Hey young man. Yaron ya tashi zaune ya matsa, ya rungume mahaifinsa yana murna. Daddy, ka farka? Karim ya sa hannu ya shafa bayansa yana murmushi, kamun wani azababban ciwo ya ratsa zuciyarsa, har sai da ya ji ta motsa kamar ta bar mahallinta. Oh! Ya furta. Arif ya ɗago ya kalle shi. Daddy, menene? Karim ya murmusa. Ba komai. Ina tuni? Suna waje, bari na kira ta, har da mama ma tana nan. Kullum sai mun zo kana bacci. Hajiya tana nan ita da Uncle Aryan, nan yake kwana. Har ya isa ƙofa, sai kuma ya juyo ya kalle shi. Daddy ma kullum yana zuwa, yana yin addu'a yana tofa maka. Daddy, kuma Mommy ta kwashe kayanta gaba ɗaya ta koma gurin Hajiya, an ba ta ɓangare ɗaya, ta ce tare za ta zauna da mu. Karim ya ɗaga mishi kai. Arif ya fita da gudunsa. Karim kuma ya miƙe tsaye, ya fito daga ɗakin da ƙafafuwa. Normal yake jin kansa kamar bai yi haɗari ba. Ya san yadda asibitin yake da kuma dokokinsa. Sai ya canza wa kansa ɗaki bayan ya gaisa da ma'aikatan da ke ta masa sannu. Likitan da ke aiki yana ta tsokanarsa yana faɗin ya bari ya yi aikinsa, don yanzu shi majinyaci ne ba likita ba. Files ɗin da ke ɗaya ɗakin likitan ya ɗauko ya dawo da su sabon ɗakin da Karim yake. Sannan aka ba masu ziyara damar shiga. ‘Yan uwa na ta shigowa suna masa sannu, na nesa kuma suna kira a waya. Duk wani motsi nasa yana kan idon Yusra. Kallonsa take sosai kamar bata taɓa ganinsa ba. Sau ɗaya ta yi masa ya jiki, bata sake ba, sai dai duk ɗagowa da zai sai ya ga tana kallonsa. Tun daga ranar kuma bata sake zuwa duba shi ba har aka sallame shi bayan kwana 4 da ya asibitin. Ranar da zai bar asibitin babu yadda Hajiya bata yi ba akan ya dawo family house ya zauna, har sai jikin nasa ya ƙara warwarewa da kyau. Saboda a can gidan babu kowa a yanzu, amma ya ƙi, domin baya son zaman gidan, zai fi sakewa a gida ko da kuwa ba shi da lafiya, balle baya jin ciwon komai a jikinsa. Ta zai saki matarsa ta tare a family house ɗinsu, Shi ma kuma ya koma can ya tare kamar mace. Ba ƙaramin godiya yi wa Allah ba lokacin da Aryan ya kai shi gidan, ya ga yadda gaban motarsa ta lalace. Bayan ma ya bugu, ba ƙaramin accident ya ba, amma Allah ya kawo masa sauƙi tunda bai ji rauni a ko'ina ba. Da Aryan ya faɗa masa yadda hatsarin ya afku, sai da ya cika da tsananin mamaki. Babu wanda ya ɗauka fa za ka rayu, wallahi duk mun tsorata. Babban mota fa ka buga irin ta ɗebo yashin nan. Mai mota ya ce wa yana ta maka hon saboda ya ga yadda ka zo da gudu, amma baka tsaya ba sai da ka buga mishi. Gashi kuma wata mota ta buge ka ta baya. Da kyar aka fito da kai a mota fa, amma wai babu rauni ko ɗaya, sai dai baka numfashi. Hankali ya ɓace gaba ɗaya. A asibiti ma sai da suka yi da gaske sannan numfashinka ya dawo. Ya yi murmushi. Kwanan ne ba su ƙare ba, da lokaci ya yi ai ba zan farka ba. Alhamdulillah. Gaskiya mun auna arziki. Da mun rasa ka rayuwa ba za ta yi daɗi ba. Karim ya kalli falon ya miƙe tsaye. Wata rana dole za ku rasa ni Aryan. Dole kuma a yi haƙuri da rayuwa. Haka ne, amma ba na fatan zuwanta yanzu. Allah dai ya ƙara maka lafiya. Amin. Aryan ya sauke ajiyar zuciya. Yusra da Khadija sun sha kuka, Hajiya kuwa sai da aka ƙara mata ruwa. Ban taɓa ganin ta a cikin tashin hankali irin na ranar ba. Babu wanda bai yi kuka ba sai ni. Karim ya juyo ya kalle shi. Eh, kai mai zuciyar Fir'auna ko? Aryan ya yi dariya. Ai duk abin da zai sa namiji kuka to ba ƙaramin abu ba ne. Allah dai ya tsare faruwa haka. Dayanin Karim ya dafa. Yusra bata faɗa muku abin da ya faru ba? Ta faɗa mana, har ma ta kwashe kayanta. Ai Hajiya ta bata ɓangare ɗaya ta zauna, saboda ta samu sakewa ita da yaranta. Khadija da Nana ma sun koma ɓangarenta. Na yi mamakin kukanta, wataƙila ita ta ɗauka ma mutuwa za ka yi. Dadi bai ce komai ba game da rabuwar mu? Ba ka da matsala da shi. Tun a lokacin da aka faɗa mashi halin da kake ciki, sai na same shi ne masa bayanin komai, saboda mu samu goyon bayansa idan za ka ƙara aure. Amma dai ya sani kuma ya ɗaga ma ƙafa. Kawai addu'a ya ce Allah ya sa hakan shi ne fa alkhairi. Dogon numfashi Karim ya ja ya sauke yana ɗaga kansa sama. Amin. A gidan Aryan ya wuni saboda ya rage wa ɗan uwansa zango. Har sai da yamma ta sannan ya tafi bayan sun sha hira sosai. Karim ya jiyo kenan daga rakiyar da yawa Aryan bakin ƙofar falo, sako ya shigo wayarsa. Wataƙila ne ce sila haɗarinka. Shin ka aikata haka ne da nufin kashe kanka? Ka ji zafin gaskiya da na sani ne Karim. Nema daga baya na gane ban kyauta ba, na yi kuskure. Amma na yi maka alƙawarin babu wanda zai ji wannan. Ina zuwa duba ka asibiti a kullum, amma ba na samun damar shiga na ganka, saboda ‘yan uwanka da matarka suna gurin. Yau kuma na tafi aka ce an sallame ka. Na ji daɗin hakan, kuma na ji tausayinka. Na yi baƙin cikin abin da ya faru da kai. Ina ƙaunarka Karim, wallahi ina ƙaunarka. Ya goge saƙon bayan ya gama karantawa. Kowa ya faɗa mata ya yi haɗari ma oho. Falon ya shiga ya kwanta akan kujera, ya rufe ido yana mai da numfashi a hankali. Nur. A lokacin da ciki na shiga wata 7, na samu sauƙin abubuwa da yawa. Na daina amai da kwaɗayi sosai ko zaɓar abinci. Har ta kai ni nake shirya abin karyawa da safe da kaina. Domin yanzu Hana ce mai tsananin baccin safe. Idan ta idar da sallah ta koma ta kwanta sai ka ce ba 'yar makaranta ba. Kullum sai ta buga latti saboda bacci. Har tausayi take bani domin na san wahala ce ta mata yawa. Saboda aikin gida da take ga kuma karatu da ba sa ɗaga ƙafa. Abin sai ya zame mana kamar duti. Ne ce mai saurin baccin dare, ita kuma ta yi ramuwa na safe. Domin da zarar na gama sallar isha, Abdul ya kawo lemon juice da yake haɗa min a kullum. Domin likita ya ce na riƙa cin 'ya'yan itatuwa a yanzu sosai fiye da kayan zaƙi, ko kwaɗayi irin su madara da danginsu. Saboda ciki na yana ta girma ne yanzu. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na rungumi kayan marmari. Kullum sai na ci da daddare, kuma sai Abdul ya haɗa min lemon juice da jusa da ya siya a gurin Khadija Candy. Zallar ruwan furu take matsewa, sai dai sukari kaɗan yake saka min, ko kuma abar da bana so, wato zuma. Wani lokacin saboda bakin na ya saba da zaƙi, idan ba a sa ba ba zan sha ba. Da zarar ya haɗa min na sha, sai bacci ya gaba da ni. Ko motsi ba zan iya yi ba sai da safe. Ina tsaka da shafa face cream ya shigo ɗakin, ya aje min cup ɗin natural orange juice, sannan ya nufi wardrobe ya buɗe ya ɗauko kayan baccinsa ya sa. Kina buƙatar wani abu? Na kalle shi kamar na ce ina da buƙatar ka. Yau wata 6 kenan ban haɗa shimfiɗa da mijina ba. Tun cikina yana da wata 1 da ‘yan kwanaki, ya naɗe sha'awa ta ya jefar, saboda kawai na ƙi yarda na zubar da cikin. Sai kuma wata zuciya ta ce na daure, na zuba masa idanu tun da haka ya zaɓa. A'a, ok.
To za ki yi kallo? A'a, bacci zan yi. Yanzu aikin lalace da baccin dare. Da dare yayi sai ki bacci. Kamun 9 na dare ma yayi har kin kai Maroko. Allah ya sa ba raguwa ko rago za ki haifa ba. Wannan lalaci yayi yawa. Na yi dariya mai sauti ina masa gwalo. Baccin yana min daɗi. Da na kwanta bana sanin duniya ya take ciki, sai na farka. A sha bacci lafiya, Mom on bon. Ya fice ya bar ni yayin da na ci gaba da shafa face cream ɗina. Sai da na gama sannan na ɗauki lemon juice ɗin na sha kaɗan, sai na ji zaƙin zuma ta min yawa. Gashi ba son zuma nake sosai ba. Haka yasa dole na tashi na shiga ban ɗaki, na kunna famfo na tara a lemon, na ƙara ruwa kaɗan, na kashe. Juyowa da zan yi sai tsantsin tala ya kwashe ni. Ai ko ba shiri na saki kofin, na riƙe tap. Sai dai kofin ya faɗi ƙasa, lemon ya zube. Allah ya tsare ni na auna arziki yau. Kai! Na faɗa ina haki. Da na faɗa a gurin nan ba ƙaramin ciwo zan ji ba. Wa ya sani ma ko na karye, tunda jikin babu ƙarfi. Na sa ruwa na wanke lemon da ya zube, na ɗauki kofin da ya tsage na fito, na aje shi a inda na saba ajewa, na hau gado na yi addu'a bacci na kwanta. Nan da nan kuwa bacci ya cewa yake jira ba ni ba. Kamar na mutu haka na fara bacci. Ban san shigowa Abdul ɗakin ba. Kashe wutar da ya ma duk ban sani ba. Dama ba na sanin komai sai da safe. Ina tunanin shan lemon yana taimaka min sosai gurin samun bacci mai daɗi kuma mai nauyi da tsayi. Domin yau da ban shanye shi gaba ɗaya ba, na farka, sai dai ban kai ga motsawa ba. Na ji sauka Abdul daga kan gado ya nufi ban ɗaki. Yana shiga na ji ƙarar ruwa, bai jima ba ya fito. Ina kallon sa ya rufe ƙofa a hankali ba tare da ya kashe ruwan ba. Mamaki ya cika kwakwalwata. Ashe yaron bai daina wannan abun ba? Domin tun a wancan lokacin zuciyata take raya min yana biya kansa buƙata ne a ban ɗakin. Ina ganin ya ɗauki wayarsa sai na rufe idona. Na yi zaton ban ɗakin zai koma, sai gashi ya kunna fitilar waya ya haska fuskata. Ni kuma ne kamar bacci nake da gaske, har sai da ya kauce sannan na buɗe ido. Ga mamaki na sai na ga ya nufi ƙofar fita, ya buɗe a hankali ya fice. Zambar na tashi zaune kamar leda da iska ta ɗauka. Na zauna a gurin da tsawon minti 5, ban ji dawowarsa ba. Sai na sako daga kan gadon. Na buɗe ban ɗakin na kunna gulab na duba, sannan na kashe, na janyo ƙofar na rufe a yadda take. Ta haka ne na fita a ɗakin. A tunanina yana falo ne, sai dai kuma ban same shi a falon ba, domin wata falon ma a kashe take. Ban ga hasken wayarsa ba, kuma ban ga alamar mutum ba ta ɗan hasken waje da yake shigowa. Na nufi makunnan wutar kamar zan kunna, sai kuma na fasa. Na nufi kicin na leƙa, nan ma baya nan. Na jiyo na nufo ɗakina da mamaki, domin ko kaɗan zuciyata bata raya min abin da kunnuwana za su ji ba. Dab da zan shiga ɗakina ne na ji ƙarar rufe ƙofar ɗakin Hana. Wataƙila kuma ta ban ɗakin ta ce ta yi ƙara har na ji saboda dare ne. Hakan ya sa hankalina ya karkata can. To dama idan baya falo, baya kicin, baya ɗakina, ina zai je? Waje? A tsakar daren nan? Ba zai taɓa fita waje ba sai dai inda wani babban dalili. Na taka cikin faɗuwar gaba na doshi ƙofar ɗakin. Na kai hannu zan murɗa da nufin na buɗe na shiga, sai kuma na ɗauke hannuna na matsa kusa da ƙofar, na ɗora kunne na a ƙofar ɗakin. Shiru, ban ji wani motsi ba. Na sauke ajiyar zuciya ina jin kamar hankalina ya kwanta. Ashe ɗan uwansa ne ke tafa da gumurzinsa, irin tafiya da ban yi tsammani ba. Yaushe za a zubar to? Na ji muryarta. Hakan ya sa na kwantar da kunne na a jikin ƙofar sosai. Na nutsu, yana fitar da numfashi da kyar saboda na ji me take faɗa. Kina da matsala ne ke wallahi. Na faɗa miki aini na san lokacin da ya kamata a zubar ko? Tsoro nake kar ya girma, kuma ina tsoron na sha wahala. Ta faɗa cikin muryar kuka. Ai na san idan ban ja lokaci ba, ba zan samu haɗin kanki ba. Yanzu ana zubarwa kuma ba za ki sake yarda da ni ba. Rarararararas! Gabana ya buga kamar tsawa da ke tafa da ruwa. Zan yarda, ni dai dan Allah a zubar. Kin yi alkawari? Eh, dan Allah a zubar. To ki kwantar da hankalinki mana. Na san abin da zan yi. Kin san ina son ki sosai ai. Ina son ki Hana. Amma ki ta wahalar da ni. Wallahi da a ce ke na fara gani ba zan aure yaya ki ba. Ban sake jin komai ba sai shesheka kukanta kaɗan kaɗan. Tashin hankali ne bai bari na sake jin komai ba, ko kuma dai ba su sake cewa ɗin ba ne. Na ɗauke kunne na ina shafa wuyana ina laliban sarƙa da bani da ita a wuya. Jikina ya fara rawa, hawaye suka yi min ambaliya a ido. Na shiga na same su a ciki na nuna musu na san komai. Ko dai ban ji daidai ba ne, ko dai gizo kunnuwa na suke min. Na bar ƙofar na fara taka na nufi ɗakina, na shiga na hau kan gadona na kwanta, na rufe ido na tsawon minti 2, sannan na buɗe. Wai ko zan ji cewar mafarki ne.
Amma ban ga alamar hakan ba. Na mari kaina sai na ji zafin na ratsa kuncina. Tabbas gaske ne ba mafarki ba. Amma taya? Ƙanwata ce fa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ƙanwata da mijina? Ƙanwata ta jini mai bina? Ƙanwata da muka kwanta a mahaifa ɗaya ciki ɗaya, uwa ɗaya ta kama duniya? Kuma mijina, mijin da nake aure, auren sunna, mijin da nake ɗauke da cikin ɗansa ko ƴarsa? Tun yaushe hakan take faruwa? Na miƙe tsaye na nufi madubi, sai kuma na zauna a ƙasa. Mene? Mene da zan cancanci haka? Why me? Why ƙanwata? Jini na? Wayyo Allah na. Na dafe zuciyata, sai wani irin kuka mai ban tausayi da taɓa zuciya ya zo min. Wannan abin ya yi min muni. Ina ji a wasu guraren, amma ban ɗauka abin zai zo kusa da ni ba. Na tashi da kyan na koma kan gado na kwanta, jikina na rawa. Na takure a gu ɗaya na rungume fulo. A wannan daren bacci bai samu damar ziyartar idona ba. Kunci bai banni ba. Kamin safe zazzaɓi ya rufe ni. Fulan da na rungume kuma ya jiƙe da hawaye. Abdul bai da ɗakin ba sai asuba. Ina jin shigowarsa lokacin da ya kwanta akan gado ya lulluɓa. Tabɗijan. Wai Allah. Gaskiya Nur na jiye miki. Duk macen da ta tsinci kanta a irin wannan halin ban sanya ma zan kwatanta baƙin cikinta ba. Ban san a wani irin yanayi zan sa kuncinta ba. Abokan hira, me kuke tunanin zai biyo baya? Idan ke ce me zaki? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.